Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda Almustapha yake tattaro ya nasa ya nasa ba tare da yayi niyyar tahowa ba, ya taho Dubai domin jin cewa Sumayya na asibiti tana naƙuda. Yanzu kuwa za mu ɗora. Ƙarfe 4 na yamma ya iso Dubai, kai tsaye ya yi wa direban umarni ya wuce da shi asibitin. Kai tsaye ya wuce ɗakin da take kwance take saman gado, kallo ɗaya zaka mata kasancewa ta jiga ta ƙwarai. Duk sanyin da ke ɗakin bai hana ta gumi ba. Muryar shi kawai ta ji, ta ɗaga kanta tana duban shi. Tuni ya ajiye jakar da ke hannunsa ya ƙarasa inda take. Nurses ɗin da ke ɗakin suka fice ɗaya bayan ɗaya. Tafin hannunta ya laluba ya sanya nashi hannun ciki, hannunsa saman kanta yana shafawa a hankali, baki ɗaya zuciyarsa ta karye. "Baby, sannu baby," ya faɗa idanunsa cikin kanta, tana mamakinsa. Ga mamakinsa murmushi ta sakar masa a wahalce. "Ka dawo?" Eh, maganar tasa ta katse sanda ta furta "Hasbunallahu wa ni'mal wakil" cikin madaukakin sauti. Ta soma nurƙususu cikin matsanancin ciwo da ya taso mata gadan-gadan. Tamkar dama jiran zuwan Almustapha yake. Yanayin yadda ya ga tana yi ya sanya shi sake duba ta da kanshi, nan ya tabbatar haihuwar ce. Nurses ɗin da suka fita ya kirawo don su taimaka masa, don ba shi da ƙwarin gwiwar da zai iya karɓar haihuwar shi kaɗai. Yana riƙe da ita yana gaya mata addu'o'i tana maimaitawa cikin wahala. Aƙalla mintuna 10 kafin jaririyar ta sami isowa duniya, kukan ta ya karaɗe ilahirin ɗakin baki ɗaya har zuwa waje. Ba su gama tantance komai ba ta sake wani yunƙurin. Wani sabon kukan ya sake karaɗe ɗakin, suka haɗu suka cika ilahirin ɗakin zuwa harabar ɗakunan da kukansu. Nurses ɗin ne suka ɗauke yaran yayin da baki ɗaya hankalinsa ya raja a kanta. Gumin da ya mata sharkafe so mu goge mata, yana jero mata sannu babu ƙaƙƙautawa. Duban shi take yadda ya ruɗe baki ɗaya, kukan yaran na yawo cikin kwanyarta. Tasbihi take wa ubangijin talikai, yau ga ta a karo na biyu ta sake samun ɗiyoyi, ɗiyoyin da suka fito daga tsatsanta. Kasa ɗauke idanunta ta daga shiyar da yaran suke. Kukansu suke sosai, suna wutsul-wutsul da ƙafafu da hannayensu. Sakayo a yanzu take jinta kamar sun fita duk wani ciwo da ke damunta. Cikin mintuna ƙalilan nurses ɗin suka gama yara yaran, shi kuma ya gyara ta da kanshi a wani ɗaki daban. Komai ya kammala aka maida ta zuwa wani ɗakin ita da yaran baki ɗaya. Zaune take saman gadon sosai tana jingine da bango. Murmushi ne sosai kan fuskar ta wanda har sai da ya sanya haƙoranta bayyana. Idanunta tab da ƙwalla sanda Almustapha yake nufo ta ɗauke da ɗaya daga cikin jariran wanda ke nannaɗe cikin wasu irin kayan sanyi masu azabar kyau, set ɗaya da abin ɗaukan su. Gabanta ya ƙaraso shi ma idanunsa cike da ƙwalla yana duban ta tare da duban beban. Miƙa mata ita yayi, sai ta ɗauke idanunta, ƙwallar da ta cika mata idanu tana gangaro mata, sai dai har yau murmushin da ke kan fuskar ta bai ɓace ba. Da hanzari ya sake matsarce kama hannunta yana matsawa cikin rauni da rawar muryar da bata taɓa ji daga gare shi ba ya ce, "Kada ki ce zaki ji kunya babe, karɓi ɗiyarki ki gani, ɗauko miki ɗayar. Duniyar mu ce baby, duniyar mu, daga ni sai ke sai su, ki karɓa ki gani." Ya ƙara shi magana yana ɗora mata yarinyar saman cinyarta. Tuni ta sanya hannu ta karɓe ta. Cikin sakanni kalilan ƙaunar da take musu ta ji ta soma ninkuwa cikin zuciyarta. Sak jinin gidan Baba Prof, kana duban ta ko makaho ya shafa ya san jikar mutanen Gombe ce. Fotokafin Almustapha sake komawa ya ɗauko ɗaya ya dawo saman gadon ya zauna sosai kusa da ita yana buɗe mata fuskarta. "Kalli Usaina baby, ba wadda ta miki kara," ya faɗa yana sakin dariya wadda ke kunshe da zallar farin ciki. Jinsa yake yau kaf duniya babu ɗan adam ɗin da ya kai shi farin ciki, ba wanda ya kai shi sa'ar zuwa duniya. Ita kan murmushi kawai take, bakinta ya gaza furta komai. Allah kenan, buwayi gagara misali. Cikin rayuwar ta kab bata taɓa kawo wa kanta haihuwa ba ma, bare kuma a je ga haihuwar 'yan biyu. Sai gashi a yau Allah ya yi mata kyautar da bata taɓa hasashen ta ba. Hakika Allah mai tsananin karamci ne. Sosai Almustapha ya dinga sumbatu wanda ta san na tsantsar farin ciki ne, tana duban shi tana dariya. Ita ɗin ma jinta take saman wata duniya ta farin ciki tana yawo, ta kasa ɗauke idanunta daga yaran. Ba dan yaranta ba ne, amma za ta iya cewa bata taɓa ganin jarirai masu ban sha'awa irin su ba. Sam ya mance da wani kira gida ya faɗa sai da ta tana mashi. A sannan ne ya ɗauko wayar shi, Ummi ce mutum ta farko da ya soma kira, dan da yake gaya mata tsaye ta miƙe tana kabbara. Bata ƙara sun zancen ba ta ranka ya fara baba, sai dai kash kafin ta isa tuna anti mama ta riga ta kai labarin, wanda ta ji shi nisan da take shigowa wajen Ummi. A take baban ya mata kyautar kuɗi masu tsoka, ta dinga ma Ummi dariya tana cewa sai dai a tara a gaba.
Ita ma dariyan ta dinga ta ce rabanki ne. Duk yadda baban ya so saka yi farin cikin sa abin ya ci tura. Haka shi ma ya ɗauki waya ya dinga kiran abokai da ƴan uwa yana sanar musu. Cikin lokaci kankani labarin haihuwar ya karaɗe kowane sayi. A tsakanin baba da malam sai aka rasa wanda za a yi wa murna. Amira kuwa da Anti Dije kukan farin ciki suka sanya, ta dinga kiran Almustapha tana roƙon shi za ta taho, ya ce sam. Sai da ta saka kuka tana so a ce cikin dangi ita ce mutum ta farko da ta fara ɗaukan yaran. Abu ɗaya ne ya saka mata haƙuri, hoton yaran da ya ɗauka ya tura mata ta email address ɗinta don shi baya WhatsApp. Da kanshi ya sallami matar shi bayan ya tabbatar da cewa komai lafiya suka kama hanya zuwa gida. Yana bayan motar shi da ita baki ɗaya yaran na hannun shi, ya hana mata ko ɗaya. Ji yake idan ya rufe idanu zai ga kamar mafarki, kamar almara. Ashe duk arzikinka, duk dukiyarka, duk farin cikin da kake takama kana ciki bai gama kammaluwa ba matuƙar baka samu ɗiyoyin da zaka alakanta da jininka ba. Ashe zallar farin cikin da zata faɗe shi sai ran da aka ganka ɗauke da zuriya taka ta kanka. Daidai sanda suka nufi gidan, Su'ad na tsaye tsakar ɗakin ta tana amsa wayar da suke da mahaifiyarta. Ni fa gaskiya Su'ad na so masarewa. Kin ga tsantsar farin ciki da ɗauki da Profesa yake ciki sanda ya kira mahaifinki kamar ranar aka so haifa masa jikoki. Anya ko Su'ad ba mu yi kuskure ba? Ina da yaƙinin Allah kaɗai ya san dukiyar da za su samu su kuma mallaka tun suna ƙananun su, wanda dukkan abin da suka samu zai koma fa hannun mahaifiyarsu ne. Katuwar ajiyar zuciya ta saki, ba ma wannan ba momi, wallahi na tabbatar na shiga uku. Duk wani soyayya da tattali da adalci da Almustafa ke ƙoƙarin gwada min, ina da yaƙinin sai ta ragu. Tun cikin bai fito duniya ba kin ga abin da yake, ina ga ya fito sannan kuma twins momi. Shi yasa nake tunani anya ba za mu sake plan ba. Na nemi dalilin haihuwa ni ma ko na sake jawo hankalin shi zuwa gare ni baki ɗaya. Da Allah ta rufe wa mutane baki, ke ta soyayyar sama kike, soyayyar banza. Ana miki maganar kuɗi, abokan tafiya ƙara magana. So nake fa ki zama cikin jerin attajiran da duniya ke lissafin su kamar yadda a yanzu mijin naki yake. Ke kaɗai ce faɗata, ke ɗaya na mallaka. Saboda haka ina so na ga kin yi shaharar da ko ɗa namiji da yayi shekara 40 yana gwagwarmaya bai yi ta ba. To yanzu ya za a yi momi? Cikin satin nan ki san yadda zaki ki zo nan mu warware ta. An gama, ta faɗa tana katse wayar saboda motsi da ta ji kaman ana shigowa. A hankali ta tako ta fito zuwa falon. Almustapha ne riƙe da bebi ɗaya, wata mace makociyar su yar asalin ƙasar Saudiya ɗauke da ɗayan. Fuskar ta a washe tana yaba kyawu da girman yaran cikin harshen Larabci, duk da bata fahimtar me take faɗa, amma daga yanayin matar ta san tana yabawa ne da yadda yaran suke. Idanu ta zuba musu tana karantar fuskar Almustafa wanda bata san da dawowar shi ba sai yanzu. Tunda suka yi magana ya tambaye ta Sumayya tace bata sani ba, bai kuma kira ba. Haka nan bata bi ta kanshi ba ita ma. Iya tsawon zamanta da shi bata taba ganin shi cikin wannan hali na matsanancin farin ciki ba, sai dai ba wanda ya kula da ita a cikin su saboda tana daga bayan labule ne har suka shige. Yana fitowa daga ɗakin ya lura da ita fuskar shi sake yana dubanta. Bacin rai da take dannewa ya taso ya fi ƙarfinta, sai kawai kuka ya ƙwace mata, sai ta juya da gudu gudu ta koma ciki. Tausayinta ne ya sauko masa lokaci guda, yana tunanin rashin samun ta haihuwar shi ya motsa mata, wanda hakan zai iya faruwa ga kowace mace kowane lokaci, kuma yanayin kan iya motsuwa cikin zuciyarki har ki kasa control ɗin kanki. Sai ya rufa mata baya, samun ta ko yayi zaune saman kujera tana buge-buge da hannunta. Dama a ce, dama a ce ce fal cikin zuciyarta. Za ta so a ce ita ce ta samu wannan yaron ba Sumayya ba. Wai shin mai ya hana ta tsayawa ko guda ɗaya ta samu ne? Ba shakka tana ji a jikinta lokaci yayi da za ta tashi ta dawo wa da kanta dama ta samun haihuwa a gare ta. A tausashe zauna gefen ta yana riƙe ta, bai san idan wani abu ya same ta ta dinga irin wannan acting ɗin da take nuna zallar rashin yadda da kaddara. Cikin taushi ya soma ce mata, I'm sorry dear, ba kuka zaki ba, addu'a zaki. Allah ya kawo mana. Komai a duniya yana da lokaci, sannan komai yayi farko yana da ƙarshe banda ikon Allah. Matuƙar kina da rabo to babu makawa sai kin haifa kima. Ko ba ni da rabo wallahi sai na yi shi, sai na haihu ni ma. Tsauri maganar ta yi masa. Haƙiƙa ba ƙaramin illa da tasiri ɗabi'un Yahudawa marasa tauhidi suka yi wasu addin ba. Sai dai yana da buri sosai wajen ganin ta daidaitu. Duk da haka ma alhamdulillah ya raba ta da shigar banza, ya sa ta tsaye da sallah, ko da kuwa za ta yi ne bayan wucewar lokacinta. Subhanallah, ki istighfari, babu bawan da ya fi ƙarfin ƙaddara, sai dai addu'a na mai da mummunar ƙaddara ta koma zuwa kyakkyawa. Ki roƙi Allah sai ya kawo miki a sauƙaƙe, ba wayanki ko dabarar ki ba. Ita kanta a da can an taɓa karanta kiranta juya, an fidda mata rai za ta haihu, amma a yanzu gashi ke Gani mai ya faru? Cikin hikima yake gaya mata kalaman kwantar da hankali, sai dai jinsu take kamar busar sarewa. Abu ɗaya ne ya ɗan kwantar mata da hankali, kasancewa da yi tare da ita duk da ba ranar ta bace, da kuma yadda yake lallashin ta. Sai dai ba shakka cikin satin nan za ta san yadda za ta wuce Amerika, dan ba za ta juri rasa cika burin da ta ƙudurta wa ranta ba. Maƙota biyu da suke da su waɗanda ba yaranta ba, sai dai ƴan uwantaka ta musulunci da tsananin kirki da suke da shi, wanda bata san suna da shi ba sai yanzu da haihuwar ƴan biyu da ke da farin jini suka sa ta san haka. Suna kula da ita sosai, akai akai suke leƙo ta da kalar abinci da kulawar da suke wa mai jego. Akwai mai taya ta zama guda ɗaya da ya samu, waɗanda ta kasance mutuniyar ƙasar Ghana ce. Zaman sana'a yasa take zaune a ƙasar, sai ta kasance wa Sumayya tamkar ƴar uwa sosai. Matar ke kula da ita, tana da ƙoƙari da zafin nama ƙwarai, babu abin da Sumayyan ta nema ta rasa, hatta da shi mai gayya mai aikin idan ya fita 11 5 na yammaci ya dawo gida. Ko da yaushe burinsa ya gan shi tare da su. A haka ma idanunsa Adisa ya ɗan rage wasu abubuwan tare da danna ɗaukinsa, don har ga Allah tausayin ta yake ji. Ya san cewa rashin haihuwa babbar damuwa ce da kan iya zamewa wasu matan ciwo cikin zukatansu. Abin da bai sani ba shine ta soma girbar abin da ta shuka ne ba tare da shi karan kanshi ya sani ba. Wani tsananin son haihuwa ne ya mata mugun kamu cikin kwanakin da ba su gaza 4 ba. Sosai walwala da kuzarin ta ya ragu, kishin yaran da uwarsu baki ɗaya ya gallabe ta. Ko sau ɗaya tak bata taɓa kusantar ɗakin Sumayya ba, bare ta ce za ta ga yaran. Wani abu ke tokare mata wuya duk sanda ta ji sautin kukansu, ji take kaman ta kauda su ko ta samu hutu. Ɗaya daga ɓangaren Ummi kuwa ta gama duk wani shirin ta na zuwan yaran da mamarsu. Kwana biyu ta ji shiru, hakan ne yasa ta tuntuɓe shi, sai ya ce ‘yar matsala ce aka samu wajen siyan tiket. Tuni ta ɓaro shi, wannan matsala ce za a samu wajen siyan tiket kawai. Shi kansa ya san ƙaryar bata haɗu ba saboda ba sabon shi bace ko kaɗan ne, kawai baya son su tafi su bar shi. Baya jin zaman garin zai yiwu gare shi idan suka tafi ɗin. Shi a san ran shi duk mai son zuwa cikin gidan nasu zai siya masa tiket, wanda bai da biza zai masa su zo su ga yaran. San ba zai yiwu ba, Ummi ta gaya masa, su a wajen su tamkar haihuwar fari ne, saboda haka dole ya kawo yar mutane a kula da ita sosai, sannan ita ma tana da ƴan uwa, tana son zama cikin su. Ai shi kan bai ga wacce kulawa ake son bata ba bayan wadda take samu nan daga wajensa. Yana kallon ta take saka tawul cikin tafasasshen ruwa ta gasa kanta sosai, ta fito ta ci abinciccika masu gina jiki. Ga magungunan da yasa za su yi mata matuƙar amfani a jiki da take sha. Hakan ya sanya hatta da ruwan nono ta samu wadatacce. Kana kallon su zaka san kulawa kam sun same ta. Daga ita har yaran kai kace sun fi kwanaki 4 da haihuwar. Ƙarshe dai haƙuri ya baiwa Ummi, ya ce suna tahowa. Sai ana yi gobe za su cika kwanaki 7, sannan ya siya musu tiket har da shi da Su'ad za su tafi. Ɗakin Su'ad ya fara zuwa, ya tadda ta zaune tana latsa-latsan waya. Sam Sumayya bata gaya mishi bata taɓa zuwa ta ga yaran ba, shi ma kuma bai taɓa kawowa ba za ta shiga ɗin ba. Gefen ta ya samu ya zauna yana fuskantar fuskar shi a sake sosai. Kai ta ɗaga ta dube shi, as usual bata iya sanar da zuwa ba ko gaisuwa. Baki gajiya da danna waya? Ya tambaya yana ɗaukar remote ya rage sautin kiɗan da ke tashi a TV. Idan ban danna ba me kake so na yi? Ta tambaye shi cikin yanayin ɓacin rai. Idanu ya zuba mata yana karantar yanayinta, sai kuma ya haɗiye ya ɗauke kanshi yana fuskantar ta ya ba ta amsa. Karatun Ƙur'ani, istighfari da sauransu. Ta ce a taƙaice. Tun daga ranar zuciyarta da sheɗan suke gaya mata ta gama burge Almustapha fa, yanzu ba son ta yake ba, ba kuma ƙaunar ta yake ba, yaran shi da uwarsu su kaɗai yake so da ƙauna. Bayan babu wani abu da ya mata wanda ke nuna hakan, illa ma lallashinta da yake saboda yana tunanin rashin samun nata yaran na kanta ne ke damunta. Gobe za mu shiga Najeriya. Su Ummi sun matsa sai mun dawo a yi suna a can kowa ya ga yara. Kafafunta ta miƙe, ranta na ɓaci. Wannan ku ta shafa, sai kun dawo. Idanunsa ya ƙanƙance yana duban ta, wato mai hali bai fasa halinsa, duk yadda yake tattali da rarrashin ta, wato shi ɗin banza ne bai sai ciwon kanshi ba. Kamar yaya fa? Ya tambaye ta yana son ƙarin bayani. Ai su ma su umman tsabar gulma ce, babu gidan uban da zani, wato na je a ji daɗin nuna ni, ni gani ban haihu ba, wato ta zo bayan bayana ta haihu ko? To ba zan je ba. Dama an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa. Munafikin auren ma duk su ne sila, ba saboda haka an tsane ni ba a so na shi yasa. Cikin tsananin ɓacin rai ya daka mata tsawa. Nuna ta yake da yatsa cikin ɓacin rai. Hey idiot! Kar ki soma kuskuren faɗin maganar banza kan mahaifana. Ki kintsa bakin ki kada furucin ki ya jawo miki nadama. Iyayena sun fi yin komai da komai da na mallaka da nake da shi. Su ɗin wasu abubuwa ne masu daraja da babu kamar su. Kuɗi ko ƙarfin iko ba zai isa su baka su ba. Ban gaya miki za mu Najeriya ba wai don ina neman shawarar ki ba. Umarni nake baki, kamar yadda waɗanda suka isa da ni suka bani umarni na bi, ke ma dole ki bi umarni na dan na isa da ke. Ya miƙe na niyyar ficewa ran shi a ɓace. To wallahi Inda zani daga nan ni ma gidanmu zan wuce, ai ina da gidan uba. Waiwayowa yayi yana mata wani kallo da ya sanya ta rusuna ba tare da ta shirya ba. Really? Okay. In dai haka ne, idan kin je kada ki sake dawo min gida, kin ji ko? Ruwanki ki je Najeriya, ruwanki ki je America. Amma ki zauna a can, kada kafar ki ta dawo gidan Muhammad Al-Mustafa. Yana kaiwa nan ya wuce yana mai buga ƙofar cikin fushi. Kanta ta dafe, tabbas bata da wani mata mafita, zai iya aikata dukkan abin da ya ce din, sai dai ta gama rayawa a ranta abin da za ta yi zuwa gida babu fashi. Da sallama bakin sa ya shiga ɗakin sanda take gaban sif tana fidda kayan su tana shiryawa cikin akwati. Yaran na kwance cikin gadonsu suna bacci, hankalin su kwance cikin tsafta da kamshi. A kunshe suke cikin kayan baby masu taushi pink. Yanayin muryar shi kawai ta ji ta saki abin da take ta waiwayo tana duban shi. Duk sanda ta ji muryar shi haka ta san ran shi a ɓace yake, ko da yayi yunƙurin ɓoye mata bai dube ta ba. Har ya isa gaban gadon yaran ya buɗe ɗan net ɗin da ke matsayin ƙofa ya zura kanshi. Kisan kowannen su yayi yana lumshe idanun shi, ƙamshin su da kyansu suka yi ta ratsa shi. Kaso 50% na ɓacin ransa take ya kwaranye, sai da ya gama dudduba su sannan ya sake rufe su ya waiwayo suka haɗa idanu da Sumayya, kusan tare suka sakar wa juna murmushi. Ƙare mata kallo yake yana takowa inda take tsaye, rigar jikinta ta kama ta, ta fidda surar ta ƙarara, ga na shanunta da suka cika sun zauna das jikinta har wani ƙyalli suke. Hankalin shi bai kwanta ba sai da ya sanya ta cikin jikinsa ya ɗora hannayen shi saman ƙirjinta yana yawo da shi yana lumshe ido. Me kike a tsaye? Ke da na gaya miki bacci nake so ki yi. A tausashe ta ce, na gaji Nur, kuma gobe za mu wuce, kaga dole na haɗa mana kayan da za mu yi amfani da su ko? Kai ya kaɗa, no, kada ma ki wahalar da kanki. Babu wani abu da za ku ɗauka a nan, akwai komai a can an tanada. Mamaki ya kashe ta. Kada dai ya gaya mata ya sake wata siyayyar ne bayan wadda ya yi a nan. Bakinta ta buɗe da niyyar magana, sai dai bai bata dama ba, ya haɗe bakin nasu waje ɗaya soma aika mata da saƙonni. Da ƙyar ta kwaci kanta ganin yana yunƙurin wuce makaɗi da rawa tana mai da numfashi da baya ta soma ja ya dinga binta idanunsa kafa ana yana dariya. Me yana tsorata haka babe? Kai ta langaɓe. Jigo fa nake Nur, ni wallahi na yafe wa Antu Sa'ad kai. Ka manta yadda muka yi da kai jiya? Dan kin yafe mata kuma sai ki haramta min romancing ɗinki? Baki isa ba wallahi. Wannan tamkar rai da numfashi ne. Kin ga babu mai rabawa ko? Haba Nur, ka tausaya min mana. Ta faɗa kamar za ta yi kuka sanda ya ci mata. Kama ta yi sosai yana duban ƙwayar idanunta. To ni cewa na yi zan yi wani abu? Kawai dai a bar ni dinga hutawa. Kuma Allah idan kika yarda kika wani zauna, zaman me ake cewa zaki gane shayi ruwa ne, ko an miki tayi ki ce kawai ni zaki biyo. Sati ɗaya kawai za mu yi mu dawo. If not kuwa wallahi takanas zan baro Dubai na taho Nigeria su burbuɗar ki in koma abina. Sosai kalmar ta bata dariya har tana toshe bakinta, yayin da shi ma ya saki karamar dariya yana rage zafi. Motsin farkawar Usaina ya sanya shi sakinta. Kina da zaɓi kan sunayen yaran nan? Kai ta kaɗa tana kallon shi. Bani da zaɓi, duk abin da ka yanke daidai ne. Murmushi ya saki. Koyaushe tana maida shi tana jin kansa tamkar wani sarki. Komai yayi da rayuwarta ba ta da zaɓi, daidai ne. Hakan ke ƙara mata kima a idanun shi. Amatullah da Amatul Rahman. Idanunta ta juya tana murmushi. Sunayen sun mata. Sunaye ne masu kyau da ma'ana, bai fi iya yi ko daɗin suna a baki ba. Allah ya musu albarka ya sanya ma'anar sunayen ta bi su. Amin ya Rahman ya Rahim. Shi yake ɗauko ta ya kawo mata ita, har yau bai taɓa ganin tana shayar da su ba ƙuru-ƙuru. Hakan ya sanya yau ya tsiye ta. Ganin ta tsaya nuƙu-nuƙu ya sanya shi zura hannun shi da kanshi ya ɗauko mata ya sa mata a baki, sannan ya sake daidaita mata riƙonta yadda iska ba za ta shiga bakin yarinyar ba sanda take shan nono. Duban su yake cikin shauƙi, ƙauna, soyayya da burgewa, har sai da ta yi kamar za ta tsole masa ido ta ce, kada ka cinye min mana ha'a. Ƙawataccen murmushi ya saki ya jawo ta jikinsa yana cewa, da zai yiwu in haɗiye ku zan yi na huta wallahi baki ɗaya, saboda ban san ya zan fassara miki yadda nake jin ku cikin zuciyata ba. Lumshe idanu ta yi, kalamansa na ratsa ta, tana gode wa Allah tare da ƙarawa kanta ƙwarin gwiwar yadda za ta ci gaba da yi masa biyayya don ta mallaki zuciyarsa fiye da yadda ta mallaka a yanzu. Saboda sau da yawa kyautatawa ita ce ke mai da ɗa ya zama bawa. To ita kam kyautatawar da take masa ta sanya shi ya zama tamkar bawa a gare ta. Cikin cikakkiyar kama da kamala take sanye cikin riga atamfa da zane wadataccen mayafi. Haka Almustapha ke sanye da wani yadi irin na sarakai da aka yi wa aikin gidan sarauta. Takalmi zuwa hular kanshi duka irin na gidan sarauta ne, sun yi kyau sosai. Zallar farin ciki, ƙauna da girmama juna ta bayyana a tsakaninsu. Su'ad ma na sanye da doguwar riga ta gawun, sai dai a sake take bata kama wani sashe na jikinta ba. Almustapha ke ɗauke da Hassana, ita kuma na ɗauke da Usaina, karon farko da ta fara ɗaukan yaran. Wanda ganin idanun Almustapha Ta ɗauke su. Tana son ta wani abu da zai bar ta zuwa gida, sai dai tana ji kamar ta jefa da yarinya. Kamar wadda ke ɗauke da garoshin wuta haka take jin ta. Tun daga harabar gidan ya isa ya sanar masa akwai baki a gidan. Hakan kuwa yake, Anti Farida da yaranta, Huda da yaranta, Oga Amira, Anti Ni'ima wadda ta taho da Hibba da Hibban sun bar su biyu a gida Lagos tare da mamarsu, sai ana yi gobe suna za su iso. Ashe baki ɗaya suna daga gefe suna jiran ƙarasowar su ciki, take kowa yayi tsaye bakin motar, fuskar shi kunshe da murmushi. Ba dan shakkar yaman ɗin ba ma da suke da babu shakka tuni sun rufe bakin motar suna rigengeniyar ɗaukar su, amma duk da tsare gidan shi hakan bai hana Amira sauran amshi Usaina da ke hannun su ba. Tuni ta takar mata dama neman mai ɗauka take a rayuwarta, kusan za ta iya irga sau nawa ta ɗauki jariri. Ko da can ita ba mai son yara bace, balle ma ina ta gansu. Anti Mama ita ta karɓi Hassana, take waje ya kace mai da murna. Hayaniyar su ta soma tashi, suna mata sannu tare da nuna tsantsar farin ciki da kyautar da Allah ya yi wa ahalin nasu na yan biyu, wanda wannan ne karan farkon da suka same su. Hakan ya sanya shi janye Sumayya zuwa sashen Ummi, wadda alkunya ta sanya ta bata fito ba tunda ba su saka shi ciwon kai ba. Nauyi da kunya suka hana ta haɗa ido da Ummi. Ita kam wannan karan Ummin ya kice su ta yi, dan sai da ta rungume Sumayya cikin jikinta tana mata sannu, sannan ta zaunar da ita saman kujera bayan ta sa an kashe AC da fankar da ke fala. A nan kowa ya shigo hira sabuwa, murna da hada-hada ta tashi. Gefen ta ya zagaya ya raɗa mata, "Kada ki bari su wahalar mun da dotas, ke ma ban yarda ki hayaniya can ba." A kunyace ta gyaɗa kai. Suka haɗa ido da wasu daga cikin waɗanda ke wajen, sai ya tsare gida ya fice abinsa zuwa ɓangaren su wanda can su ta nufa dama. A ranar Nafisa da ke garin ta ƙaraso ita ma, suna tare har Anti Jije, sai ga Abi dama wadda dama tun jiya ita da Hamza suka yo gaba. Tana son duba mamarta da aka kwantar a asibiti, duk da ta warware ma bata samu kanta ba sai da suka tafi. Sanda ta sake wanka ta kuma ci abincin, yaran ma tuni Anti Mama ta wanke su ta shirya su tsaf za su wajen baba su gaisa. Ta dan kama kumatunsu tana cewa, "Saura ku je ku ƙwace mana miji kuma, ku bar ganin ku haka farare nunar rana." Dariya Amira da ke zaune wajen ta yi, "Haba mama, ke ma kin san sai dai ku yi haƙuri ke da Ummi, gwamnatin ku ta rushe rumumus," ta faɗa ita ma cikin raha wanda ya sanya su darawa. Ita Amira da Anti Mama suka fito suka nufi sashen baban, hanya suka ci karo da Almustapha tare da Su'ad wanda da alama can za su. Hakan ya sanya maman yiƙewa miƙa wa Su'ad Ummul Khairi ta ce, "Sai ku ƙarasa kawai ko na shigo daga baya, daman zai kawo mishi, zan kawo mishi kunun shi." Kamar ba za ta karɓa ba har suka so fahimtar haka, sai dai ta sa hannu ta karɓa sheƙeƙe. Kawai da kanta Sumayya ta kamar bata gani ba, yayin da Amira bakin ta ya fara rawa tana son yin magana, Sumayya ta danne ta. Ashe hakan ya taɓa ran Almustafa. "Kula mana," ya faɗa a kausashe. Dolanta ta gyara riƙon suka ci gaba da takawa, sai dai Amira bata yadda ba, tana biye da su a baya har suka isa. Bayyana irin farin cikin da baban ya shiga ma ɓata baki ne, har ƙaramar ƙwalla sai da suka ɗauka yana tasbihi ga Allah. Basu jima da shigowa ba Anti Mama ta shigo, sai ga Mahmud wanda shi ma bakinsa ya kasa rufuwa. Ko kunyar baban da Anti Mama bai ji ba yake cewa Allah shi ma ya bashi kaman haka. Addu'a yayi musu baban sosai mai tsahowar da har ta sa su ta soma kosawa ta dinga sakin tsaki a ɓoye. Guda ɗaya ya shiga kunnen Almustafa, ya waiwayo yana dubanta, sai ta dake ta saki murmushin yaƙe cikin duniyanci, sannan ta sake mai da kai wajen baban. Sai da ya gama ya miƙa musu yaran, yayi wa Sumayyan addu'a ita ma sosai, tun tana amsawa har kuka ya ƙwace mata. Alkhairai yake roƙa mata na duniya da na lahira. Amsawa take tana kuka, addu'ar na sauka cikin zuciyarta tana fatan Allah ya amsa. Sai da ya gama da ita sannan ya sanya Almustapha da Su'ad a ciki suka shafa, ya jawo wani fayil wanda da alama musamman ya ajiye shi saboda wannan zama. Takaddu ya fito da su ya ajiye gaban Sumayya. "Ba abin da ba zan iya yi wa yaran Almustafa ba, kamar yadda babu irin biyayyar da bai mun ba. Hatta da mahaifina ya so shi tun yana tsumman goyon shi. Ba dan mahaifin yaran bai da shi ba ko ya gaza. A'a, na yi ne saboda murnar zuwan su duniya kamar yadda nake ba wa kowane jikana. Sai dai su ɗin tasu kyautar ta musamman ce, kamar yadda su da iyayensu suke na musamman a wajena." A natse yake musu bayanin abubuwan da ya mallaka wa yaran, wannan yasa duk wanda ke wajen ya san cewa eh lallai ba karaman matsayi da alkhairi yaran suka zo da shi ba. Kyautar ta girgiza Su'ad har ta ringa jin kamar kunnen ta ba daidai yake ji mata ba. Hakan yasa ta saki duk abin da take ta tattara hankalinta tana sauraron 19 ta arzikin da baban ke wa yaran. Daga bisani ya rufe da baiwa Sumayyan kyautar kujerar umara da kuma sabuwar mota fil wadda take kirar wannan shekarar. Ko da cikin masu kuɗi ba kowa za ya samu zarafin yin odar ta ba. Kyautar da ta sanya Su'ad sakin kuka da ta so dannewa, motar da take kulafacin samu, motar da take tattalin kuɗin ta siye ta, sai ga haihuwa ta siya wa Sumayya a bagas. Miƙewa ta yi tana rushin kuka ta fice, yayin da kowa ya bi ta da ido. Kusan kowa ya san abin da ya taɓa ranta, amma dattako irin na dattijan sai ya ce Almustafa ya tashi ya je ya rarrashe ta, ba ta da lafiya ne, za ta je ta sha magani.
To Allah ya sauwaƙe. Bai iya amsawa baban da amin ba tsabar takaici. Tabbas bai ƙarya ba, hassada mugun ciwo ne. Hassada tana cinye kyawawan ayyukan mutum kamar yadda wuta ke cinye yayi. Ka tashi ran kiyama baka da komai cikin kyawawan ayyukan ka, duka hassada ta cinye. Cikin kwanaki 4 da zuwan su, duk wani ɗan uwa da ke kusa ya zo ya ga 'yan biyu. Yaran sun zo da wani irin alkhairi da farin jini. Kowa cikin farin ciki yake kamar a sannan familin suka samu jika na farko. Kullum gidan baya rabo da jama'a ta ko'ina. Koyaushe ƙofar gidan a buɗe take. Suna kuwa tun kafin ranar yinsa kullum yinsa ake, saboda ci da sha ake yi a gidan kullum kwanan duniya. Duk wanda zai zo da kyautar da zai ajiye wa yara, saboda kowa ya fuskanci yaran 'yan gaban goshi ne ta kowane ɓangare. Ita kanta Ummi da kyautar da ta musu haka anti Mama, bare manyan iyaye anti Farida da anti Ni'ima, hakan ya sake ɗaga hankalin su matuƙa, har ta kai bata da kataɓus sai tagumi, kunci da ɓacin rai. Bata da magana sai da tuni ita ke amsar wannan abubuwan, da tuni ita ce a wannan bigira. Daga sunan aka yi aka maida shi daidai da ran da yaran za su cika sati 2 a duniya. Suna saura kwana 4 sai ga malam da mama. Ta yi matuƙar mamaki da farin ciki. Kwana 2 suka yi, mama ta siya wa yaran bari magwal da zobe, sai awarwaron azurfa wanda ya musu daidai sai dai nan gaba su saka, sai awarwaron azurfa wanda ya musu yawa sai dai nan gaba su saka. Ran da suka tafi washe gari sai ga Halima Zainab da ta haihu wata 3 kenan ta samu namiji, sai Anti Mina har da Abdallah. Yaya Abubakar ne kawai bai samu zuwa ba. Wayyo ranar kasa cin abincin kirki Sumayya ta yi saboda murna. Abin kan ba a cewa komai, haka ta zauna cikin su tana jin daɗi sosai. Dan uwa akwai daɗi, duk wanda ya rasa dan uwa yayi kuka. Ranar suna ta kasance babbar rana ga duka ahalin. Hidima aka yi ƙwarai da gaske kamar ta bikin aure. Ranar har kukan farin ciki Sumayya ta yi. Babu shakka duk bawan da ya yi haƙuri da kaddara mara kyau, gaba Allah zai musanya masa. Kuma Allah baya ɗauka maka wani jin daɗi ko ya jarrabe ka haka kawai sai dan ya musanya maka da abin da shi ya fi shi alkhairi a gare ka, wanda kai baka san da hakan ba. Alkhairi kam Sumayya ta same shi wanda bata taɓa tsammanin samun shi ba. Washe garin suna aminan ƙwarai Musaddiq, Lamin, Hamza, Usman da Huzaifa suka haɗa ƙawatacciyar walima wadda iyakan abokan su ne da makusantan mai jego. Ranan Almustafa ya ga tsiya, Hamza ya kwashe shi son ran shi cewa yake iyan ba ashe dai ba jarumin ƙarya ba ne, duk tsare gidan nan ba a banza ba, twins ne ke tafi. Amma farashin son ne da hayaniya ya zama na banza. Ashe tsula tsiyarka kake a ɗaki kaman ba. Duka ya kai masa wanda da ƙyar Hamza ya kauce. Sulamin suka dinga kwasar dariya. Can an jima sai ya matso gefen kunnen shi. Yallaɓai, a ba mu sirrin mana. Ga waɗannan manyan gaurayen an sanya ranar auren su shekara 1 masu zuwa. Lamin, Musaddiq da Huzaifa kenan. Zaka gane kuranka ne wallahi Hamza, kafi kowa sani na ban da kyau. Sai da ya masa haka sannan ya shafa masa lafiya. An ci an sha an rashi cikin raha da walwala bayan kowa ya yi wa aminin nasa kara da kyauta ta bajinta. Dan Almustafan ba baya ba, ya riƙe abota ƙwarai da gaske, ba shi da ƙyashi ko hassada. Komai ya taso na ci gaba burin sai ya sanya su a ciki, su su samu, kowa ya samu ci gaba. Kusan duka gaban idanun su aka gabatar da komai. Hakan ya sanya tun dare ta tashi hankalinta za ta gida. Kuka ba irin nau'in wanda bata masa ba, amma yayi biris da ita dan bata ɗauko hanyar da zai bar ta ba. Lafazinta kawai ya isa ya sanya a hana mata duk wani abin da take so. Ƙarshe ma falo ya dawo yayi kwanciyarsa yana jin kewar Sumayya, dan a ƙa'ida kwananta ne, amma jego ya raba tsakaninsu. Da ko banza zai samu kulawa da tattali. Tsaki ya dinga ja yana juyi, wai dama haka jegon yake. Yana jin wannan jegon ba zai iya da shi ba. Idan suka hana shi tafiya da ita nan da next week, ba shakka zai sace ta ne su gudu. Su ba san halin da yake ciki ba, sai su ce da ta sai ta yi wani jego. Washe gari tun ƙarfe 9 baba ya kira shi a waya ya ce ya zo yana son ganin sa. Sanda ya isa shi ɗaya ne. Ka siya wasu ticket ta je ta ga gida, shine umarnin da baba ya bashi, ba musu ko jayayya tsakaninsa har abada. Hakan ya sanya bai tambaye shi ba, bai kuma yi masa bayani ba, ya amsa da to cikin girmamawa, ya kuma siya din. Sai dai da ya siya baban ya kaiwa ba ita ba. Daga hakan baban ya gano lallai ba son ran shi ba ne, sai dai tunda ya riga da ya siya ka yi danka mata har ta tafi bata ga ƙeyarsa ba. Hakan ba damuwarta ba ne, ta san cewa lokaci kalilan ya rage ta samu dukkan kulawar da take so. Za ta shuka tsiyarta, za kuma ta zuba iskancinta yadda ta ga dama. Haka take rayawa a ranta. To fa masu sauraro, ga su can ta tafi zuwa neman haihuwa, sai dai ko yaya za ta karke? Ku tara da mu a shiri na gaba don jin ya za ta kaya. Ku huta.